Amma an ba haka ba, tabaraka dhul ula wal kibriyai, tafarrada bil jalali wa bil baqa'i, wa sawwa al mauta bayna al khalqi turran, fa kulluhum raha'inu lil fana'i, wa dunyana wa in milna ilaiha wa tala biha al mata'u ila inqida'i. Ala inna ar-rukuna ala gururin ila daril fana'i min al ana'i, wa qatinuha sari'u adh-dha'ni anha wa in kana al-haris ala ath-thawa'i. Allah ya ɗaukaka, ya girmama, ya mulkinsa ya bunƙasa, shine ma'abocin ɗaukaka, shine ma'abocin bunƙasa. Tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Allah shi kaɗai ya kaɗaitu da ɗaukaka da bunƙasa da kuma tabbatuwa. Sannan Ubangiji wa sawwal mauta bainal khalqi turran, Allah ya daidaita mutuwa a tsakanin halittu gaba ɗayansu, da mai kuɗi da talaka, da malami da ɗalibi, da jahili, da tsoho da yaro, da mace da namiji, da yarinya, da mai mulki da wanda ake mulka, da bawa da ubangidansa, da dabba da ƙwaro, da kowa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa sawwal mauta bainal khalqi turran, dukkansu. Da aka fa kulluhum, dukkanin halittu, raha'inu lil fana'i, ababen ba da jingina ne ga karewa. Kawai wani lokaci ake jira za su me? Za su kare. Sannan wa duniyana, kaga wannan duniyar tamu, wa in milna ilaiha, ko da mun karkata zuwa ga duniya. Kowa yanzu za ka ga galibin mutane duniya kawai aka sa gaba. Ina ka fito? Neman duniya. Ina za ka? Neman duniya. Ina ka tashi? Neman duniya. Ina ka kwana? Neman duniya. To wa duniya na, ita wannan duniyar tamu, wa in milna ilaiha, ko da mun karkata zuwa gare ta, mun ba ta priority, ita ce mafi muhimmancin abu a wajenmu. Wa talabi hal mata'u, kuma ko da jin daɗi zai yi tsawo a cikin duniya, a ɗoka ma za ka samu duniyar kuma za ka daɗe kana morewa. To ilan ƙida'i, ƙarshe dai katsewa ne, ƙarshe dai yankewa ne, ƙarshe dai tafiya ce. An gane? Don haka wato wa duniyana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ilan qida'i. Don haka ala, ku saurara, innar rukuna ala gururin, kaga karkata zuwa ga abin da yake rudu ne, rudu ne. Ala innar rukuna ala gururin ila daril fana'i, zuwa ga gida mai karewa, gidan duniya, min al'ana'i, yana cikin wahalar da kai. In kana neman wanda ya hasara, shine wanda bai gane abin da ya kawo shi duniya ba, bai gane primary assignment ɗinsa, main assignment da ya zo yi duniya shine ya bauta ma Allah ba, bai fahimci wa ma khalaqatul jinna wal insa ba illa liya'budun. To wannan yayi hasara. Dan haka wa dunya ala innar rukuna ala gururin ila daril fana'i min al ana. Sannan wa qatinuha, kaga wanda ke zaune a duniya, dukkaninmu ba nan muke ba, ba zaune muke a duniya yanzu ba. To sari'u dha'ni anha, mai gaggawar cirata ne da tashi ya barta. Kuma wa in kana al-harisa ala thawa'i, ko da yana son zama, yana son ya zauna, ko ba gane ba, yana so ya zauna, to amma fa me, ba abun mamaki ba ne nan take ka neme shi ka me ka rasa, ya cika ma rigarsa iska. Zuwa ina? Babban gida, babban gari malam, babban gari wanda in aka je ba a dawowa. So in kaga mutum yana haɗama, yaki halal yaki haram, bai karanci duniya ba ne, bai gane duniya ba. Amma in ba haka ba, liman ya ayyuhal magruru tahwi min alwafari almuwaffari wal athafi, satamdi ghayra mahmudin wahidan wa yakhlu ba'lu irthika bit-turathi. Wai wa kake ta tara ma wannan dukiya, yaki halal yaki haram, ka tsananta wa al'umma, ka sa mutane cikin kunci, a baka haƙƙin jama'a, kai baba kere, kai handama, ka taushe.
Ka sani fa za ka shuɗe ka bar duniya kana wanda ba abin yabo ba. Ana cewa kai, ai lokacin da wane yana kaza mun ji jiki, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. To haka fa duniyar take. To shi yasa yake cewa ya laitani kaicona kuntu sahibal hufra, ina ma a cini ne a cikin wannan kabar. Haka yan uwa musulmi, ba hana neman duniya ba, mu nemi duniya, amma ka neme ta ala basira, ka neme ta ta hanyar halal, ka neme ta ta hanyar da ba cuta ba cutarwa, ba zalunci, ba shirka da Allah, ba tsafi, ba kaza ba kaza. Ka neme ta iya neman da za ka biya bukatunka, ka taimaka ma wani. Sannan kar ka yadda ta shagaltar da kai, ta raba ka da me? Ta raba ka da wato ainihin addininka, ta raba ka.